Mace mai farin jini na ranar Laraba. A yau ranar Laraba, mace mai farin jinin namu ba kowa bace illa face Fati Nijar, mawaƙiya da take jan zarenta a ƙasar Najeriya da kuma Nijar. A filin namu na mace mai farin jinin namu na yau, za mu leƙa ne cikin masana'antar Kannywood, inda ya fito da wata zabiya da fitilar take haskawa a idon duniya, wadda ba kowa bace illa face Binta Labaran, wacce ake wa laƙabi da Fati Nijar. Mace mai farin jinin mu ta wannan makon ta kasance jaruma wacce ta yi zarra a fagen rubuta waƙa da kuma raira shi, ta kuma samu babban girma da ɗaukaka a duniyan waƙen Hausa. A lokacin da ta rungumi sana'ar waƙe, sai shi kuma waƙen ya mata goma ta arziki, da har a yau take cikin jaruman mawaƙan Hausa a wannan zamanin. Fati Nijar tana riƙe da sarautar gimbiyar mawaƙan Burgu, wacce take tunƙaho da wannan sarautar. Ita dai Fati haifaffiyar garin Wurno ce, amma ta girma a shirya Zarya a jihar Maradi da ke jamhuriyar Nijar, inda kuma ta yi karatunta na Alkur'ani da na addini daidai gwargwado. An fi saninta da Fati Nijar kasancewarta haifaffiyar Nijar ce, a yayin da kuma ta samu laƙabin Fati daga Fati Muhammad, wata jaruma da ta taɓa haskakawa a baya, duk da cewa tabbataccen sunanta shine Binta Labaran. Kyakkyawar macen ta samu kanta a masana'antar Kannywood bayan ziyartar magajiyarta a Kano a shekara ta 2004, inda tun lokacin take jan zarenta a masana'antar har izuwa yau da ta samu kanta cikin mata masu farin jini. Binta Labaran Allah ya yi mata murya mai daɗin ji da sauraro, inda hakan ya kai ta ga zama abar da take a yau. Baya ga baiwar murya, Allah ya ƙara mata da kyautar baiwar rubutun waƙa da kuma rairawa. Diyar wacce ta zarce ma shekaru 15 a masana'antar Kannywood ta samu ɗaukaka fiye da waɗanda suka shafe sama da shekaru 25 a cikin masana'antar. Daga lokacin da ta fara harkar waƙe zuwa yanzu, tana da waƙoƙin da ta rubuta da ta rera da za su zarce 600, a cikinsu ta samu lambobin yabo da jinjina a bisa daɗinsu da kuma zamansu waƙoƙi masu fa'ida. Ta tsunduma a shirin kwaikwayo, kuma shirin da ta fito su ne Ƙuduri da wasu da daman gaske. Ta kuma taka rawar gani wani shiri mai suna Sakatare a matsayin babbar jaruma. Tana harkar raira ma 'yan siyasa a Najeriya waƙoƙi, sarakuna, malamai, 'yan kasuwa, 'yan makaranta da dai sauransu. Babu wacce Fati bata rangaɗa ma waƙa ba. Kai har ma sojoji, 'yan sanda, Fati ta yi musu waƙe. Sai dai babu shaidar ko ta taɓa waƙe wani ɗan jarida. A wani abun bajinta da rayuwarta, ta fi mai da hankali wajen yin waƙoƙi da suka kasance na faɗakar da jama'a da ilmantar da su, haɗi da nishaɗantarwa. Kana waƙoƙinta na soyayya cike suke da bajinta da farantawa ran masoya. Ta zama ƙallabi a cikin masu waƙoƙin Hausa a Najeriya, wacce ta gogayya da fitattun mawaƙan Hausa da daman gaske. Waƙar da Fati Nijar ta rera mai suna Girma Girma tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da suka ɗaukaka liƙafarta ya cilla a duniyan nan. Ta kuma yi wasu waƙoƙi da suka samar mata da ƙima a wajen manyan ƙasa, dattawa, matasa, malamai da sauransu. Harkar waƙe dai ya yi wa Fati Nijar rana, domin kuwa ta samu dimbin ɗaukaka da shahara a duniyan nan a sakamakon baiwar waƙe da rera shi da Allah ya yi mata. Kai ba kawai a shaharar waƙen ya barta ba, ya kuma samar mata da hanyar bunƙasa tattalin arzikinta, domin ta samu dimbin dukiya ta sanadiyar waƙe da rera shi, wadda har a ƙashin kanta ma ta iya samar da masana'antarta mai suna Girma Girma Creative Limited, da take da yara da masu mata aiki da suke cin gajiyarta a ƙarƙashin wannan masana'antar nata. Haka zalika tana kuma gudanar da sana'ar hannu ta sayar da saidawa, duk domin kyautata harkar kuɗaɗen shiga a gare ta. Fitacce wacce har yanzu bata yi aure ba, amma tana da dimbin masoya a ciki da wajen Najeriya, a Nijar ma haka zancen yake. Binta ta samu rabon yin hajji da umra, ɗaya daga cikin shika-shikin addinin Islama. Ta kasance wata abar alfahari a zuri'arsu, musamman gidansu, domin tana taimaka musu matuƙa kamar yadda binciken wannan filin ya tabbatar. Fati ta samu dimbin lambobin yabo masu yawa a harkar waƙe da rera shi, wadda har hakan ya sa jama'a da daman gaske karrama ta da zama tauraruwa a idon masoyanta da masu kula da harkar waƙen Hausa. Don ko a wata Juma'a ƙarshen shekara ta 2016, Sarkin Bogu da ke jihar Neja a Najeriya, Barista Muhammad Sani Halliru Ɗantoro, ya naɗa fitaccen zabiyar Binta Labaran, wadda aka fi sani da Fati Nijar, sarautar gimbiyar mawaƙan Burgu. A yayin bikin naɗin, mai martaba sarkin ya bayyana cewa tun kafin mahaifinsa Sanata Halliru Ɗantoro ya rasu, ya yi alƙawarin baiwa mawaƙiyar wannan sarautan, amma cikin ikon Allah sai ba a yi bikin naɗin ba har ya rasu. Don haka ne ɗan nasa ya cika alƙawarin da mahaifinsa ya ɗaukar wa mawaƙiyar. Fati Nijar dai tana nuna gayar godiyarta ga Allah da ya kai.
Ta ga wannan ɗaukaka, tana mai godiya ga masarautar Burgu bisa karamcin da suka yi mata. Irin waɗannan kaɗan ne daga cikin karramawar da kuma bajinta da Fati ta samu a rayuwarta a sakamakon waƙe.